Suna shirin kafa gwamnatin bai ɗaya a duniya. Abin da ya faru lokacin da aka kawo cutar corona da aka ƙirƙira a shekarar 2020 da kuma abin da ya faru kwanan nan a ƙasar Venezuela duk gwaji ne da manyan ƙasashen yamma ke yi domin kafa abin da a Turanci ake kira da World Totalitarian Government, wato gwamnatin da za ta mallaki duniya baki ɗaya. Kafin su kai ga wannan buri, sun riga sun tabbatar sun mamaye muhimman fannoni uku: tattalin arzikin duniya, ƙarfin makamai da kuma kafafen yaɗa labarai. Shi yasa kuke ganin ba su damuwa da wata doka ba, suna taka ƙa'idoji su yi abin da suka ga dama, domin sun san babu wanda zai hukunta su. Menene World Totalitarian Government? Wani tsari ne na gwamnatin duniya guda ɗaya wacce za ta kasance da cikakken iko akan kowace ƙasa, kuma headquarter ta za ta kasance a Amurka. A nan gaba, ƙasashen da ke ƙarƙashin tsarin demokradiyya ko ikon Amurka za su daina gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. Amurka ce za ta riƙa ayyana wanda take so ya mulki kowace ƙasa, kuma zaɓe zai zama tarihi. A wannan tsari, su ne za su tsara yadda ake so a mulke ku, su kawo dokoki irin nasu, su juya tattalin arzikin ƙasarku, kuma a rage muku 'yanci. Idan sun ga dama, za su iya hana yin addini, su ƙayyade haihuwa, har ma su ƙayyade yawan 'ya'yan da za ku haifa. Idan kana ganin wannan ba zai taɓa faruwa ba, to har yanzu kana cikin duhun jahilci game da manufofin waɗannan ƙasashe. Ka tuna abin da ya faru lokacin corona, an rufe masallatai, an dakatar da al'amuran rayuwa, aka hana jama'a walwala a yawancin ƙasashen duniya. Wannan ya nuna irin ikon da suke so su kafa kenan. Babbar ajandar Amurka ita ce ta mamaye ƙasashen da ba su da ƙarfi, ta mayar da su ƙarƙashin mulkin mallaka. Abin da ta yi a Venezuela misali ne bayyananne, kuma duk da haka babu wani mataki da aka ɗauka a kanta. Haka kuma, wannan cin zarafin da Amurka ke yi wa ƙasashen duniya yana da alaƙa da zalunci da rashin gaskiyar da wasu ƙananan shugabanni ke aikatawa. Idan shugabannin ƙasashe marasa ƙarfi suka ci gaba da zalunci da yi wa demokradiyya fyaɗe, to ba mamaki a waye gari a wata rana ƙasashen su koma ƙarƙashin ikon Amurka kamar yadda Venezuela ta koma yanzu. Ya Allah, ka nuna mana ƙarshen azzalumai, manyansu da ƙananansu. Daga naku, Aminu Yusuf.